Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 15. A ƙarshen kashi na 14, mun tsaya ne a inda Inna Halima da Aliya suka je kwaso kayan Aminatu a gidan Baba Haladu, inda Haruna ya hana su ki, sannan suka yi kaca-kaca suka dawo. Bayan sun dawo, Baba Sani ya ce abin da aka yi musu an musu daidai, inda yake sake jaddadawa Aminatu sati ɗaya kacal ya bata ta tattara ta bar masa gida saboda gidansa ba na zawarci ba ne. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Lallai kuwa dama yaya lafiyan gwaiwa, in ji Inna Halima. To ina mafita? Ya Ubaida ta tambaye ni hankali a tashe. Na amsa, a yanzu kan babu, babban abin da ya dame ni shine larurar Ummi. Hankalina ba zai kwanta ba har sai na ji wane irin mataki likita zai ɗauka kan matsalarta. Inna Halima ta ce, gaskiyarki, amma duk da haka ni ma zan san abin yi. Ko wajena ne ma ya kama ki zo mu zauna sai ki taho. Inna ta ɗan yi murmushi ta ce, ranar naka kenan Halima, amma ke ma fa kina ji da kanki. Yaushe ne kika yi wankan takabar mijinki ga yara marayu? Inna Halima ta ce, bakin fa da Allah ya tsaga bai hana masa abinci. Insha Allah dan dai bakinta ita kaɗai ba zai gagare mu ba. Ya Ubaida ta yi ajiyar zuciya ta ce, na ji marigayi Mamman Shata na yabon zumuncin dangin uwa a waƙarsa ta Gagara Badau, to ga zahiri muna gani. Na ce sosai, yadda dangin Inna suka damu da al'amuranmu dangin Baba sai a hankali. Inna ta ce, duniyan nan fa ka yi ne a yi maka, wani ko ya yi ba a yi masa balle babanku wa ya kula, wa ya damu da shi cikin ‘yan uwan shi kaf. Hamza ne kaɗai yake shiga harkarsa. Daga baya kuma da wayonku ya ce ya raba hannun riga da shi saboda shi ɗan boko ne maƙaryaci. Allah ya taro mana shi ya gane illolin abubuwan da yake yi tun kafin lokaci ya ƙure masa, in ji Yaya Ubaida. Inna ta ce, sai ku ci gaba da shaidawa Ubangiji domin al'amarin malam sai godiyar Allah kawai. Mun rabu da Inna Halima kan za ta dawo ranar Alhamis ta ji yadda aka yi da likita. Yayin da ‘yar uwata ta ce za ta roƙi mijinta ta taho mu koma asibiti tare. Misalin ƙarfe 7 na ranar Alhamis, na ji hon ɗin mota a waje, nan da nan na suri jakata na saba Ummi a kafaɗa, na sallami iyayena na fita cikin hanzari. Motar mijin ‘yar uwata ce tsaye, suka amsa sallamata yayin da na shiga cikin motar na zauna, ya ja muka nufi Udut. Muna isa ciki muka fito gaba ɗaya har da Yaya Faruk mijin Yaya Ubaida. Ya rufe ƙofar motarsa na ce, sannu da ƙoƙari yaya, mun gode. Ya ce, me aka yi kike godiya? Zuwa na yi ni da Ubaida mu ji menene matsalar Ummi, domin bai dace a barki babu wani namiji ba. Daɗi ya kama ni, na yi murmushi tare da kallon ‘yar uwata na ce, kin ji fa Yaya Ubaida, sannan ya ce kar in yi godiya. Ya kalle mu ya ce, ku wuce wajen ganin likita, ni zan tsaya in sayo receipt, zan iske ku can. Nan da nan muka isa Neuro Clinic, yau kan jama'a sai hamdala, marasa lafiya sun ƙara cika. Wajen mu ma muka samu kujera muka zauna, waje ya cika har wasu patient ɗin ba su samu wurin zama ba. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba Yaya Faruk ya shigo, ya ƙaraso inda muke ya ce, na riga na ba da receipt, an fiddo file ɗinta, zuwan likita kawai za mu jira. Zan zauna can ɓangaren maza, idan an kira ku tare za mu shiga ɗakin ganin likitan. Cikin ikon Allah ba mu jima sosai ba aka kira mu muka shiga, mu duka uku. Likitan da na gani ne ranar da na fara zuwa asibiti. Ya kalle ni ya ɗago file ɗin Ummi ya ce, Hajiya, yau ba ni zan duba case ɗin yarinyarki ba, babban likita za ku gani, ku zo mu je. Muka kalli juna a tsorace, na fara zulumin kar dai a ce kuma matsalar ta fi ƙarfinsu. Muna shiga wurin babban likitan ya gaishe mu a mutunce. Cikin zuciyata na ce ikon Allah, na ji mutane na faɗin irin wulaƙancin da likitoci ke wa patients. Ni dai na ga saɓanin haka. Bayan sun gaisa da Yaya Faruk da mu ya karɓi dukkan sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata.
Ya ɗauki tsawon lokaci yana nazarin su sannan ya ɗago ya ce, "Ya jikin nata?" Na amsa, "Da sauƙi, zazzaɓin da take yawan yi ya rage sosai." Ya matso da kujerarsa ya ce in juyo masa ita. Ya sa hannu ya rinƙa latsa kanta ta ko'ina, ya koma ƙafafu, baya da hannaye. Binciken gangar jikinta sosai ya yi, kafin ya ɗago ya kalli Yaya Faruk. "Yallaɓai, ya aka yi ne ba ku kawo yarinyar nan asibiti da wuri ba sai da cutar nan ta fara nisa a jikinta?" Yaya Faruk ya gyara tsayuwarsa kafin ya yi magana na ce, "Likita, ba shi ne mahaifinta ba, wannan yayana ne kuma ya rako mu ne domin ya ji halin da take ciki." Likita ya gyaɗa kai, "Na fahimta, to ina mahaifin nata?" Na ce, "Ba da izinin shi na kawo ta asibiti ba domin baya cikin tsarin al'adar gidansu." "Ikon Allah," in ji likita cike da mamaki. "Daman ba wani abu ya sa nake neman shi ba illa in sanar da shi cewa aiki za a yi wa yarinyarsa a kai, shi ne kawai mafita." Ya Ubaida ta jinjina kai, "Kwantar da su kenan za a yi?" Likita ya amsa, "Ƙwarai, idan kun shirya za ku iya hidimar biyan kuɗin aikin da na magunguna da sauran abubuwan da za a buƙata." Nan da nan na ɗauke wuta, duk wani hanzari na ya katse. Dole in haƙura saboda ta yaya zan iya ɗaukar taƙalihun abubuwan da likita ya fara zayyanawa. Can na ji Ya Ubaida ta ce, "Babu damuwa, insha Allah, Allah zai kawo mana mafita." Ya Faruk ya tambaye shi, "Yaushe ne za a kwantar da su?" Likitan ya yi jim kaɗan ya ce, "Akwai layin masu jira a yi musu aiki gaskiya. A ƙa'idarmu muna booking ne, sai layi ya zo kanku, amma yanayin yadda ƙasar ta zama, mutane na cikin wani hali na rashi ya sa yanzu haka akwai waɗanda aka yi booking da yawa amma rashin kuɗi ya sa an dakata. Don haka idan kun shirya sai a cusa nata case ɗin a cikin nasu, a yi mata aikin mu ga abin da Allah zai yi." "Babu damuwa," in ji Yaya Faruk. "Buƙatar mu ta samu lafiya, a yi yadda ka ce." Na ɗago na kalli mijin ‘yar uwata na ce, "Ya dace mu ji kamar nawa za a buƙata na aikin da kuɗin maganin tukunna kafin amincewa, yaya." Yaya Faruk ya mai da hankalin shi wajen likita ya ce, "Idan ba damuwa ko za mu samu ƙarin bayani?" Likita ya ce, "Ƙwarai, kun cancanci a zauna a yi muku bayanin wane irin cuta ne ma ‘yarku take ɗauke da ita. Ta yaya ake kamuwa da ita, waɗanne hanyoyi ake bi domin samun waraka ga irinsu. Idan ka lura kafin ka shigo nan duk yawancin patient ɗinmu manya ne maza da mata masu cutar hydrocephalus. Amma yanzu ba zan samu lokacin yi muku bayani ba don akwai masu jiran ganin likita da yawa. Kuna gani yau har da waɗanda suke kan wheelchair." Na ɗaga kai na ce, "Mun lura gaskiya, amma menene alaƙar waɗannan da irin rashin lafiyar Ummi? Na ga yawancinsu manyan mutane ne maza da mata." Ya Ubaida ta dungure ni, "Kin cika tambaya, bayan kin ji ya ce akwai masu jira?" "Yi haƙuri likita, amma ina neman sani ne don mu ƙara kiyayewa." Likita ya yi murmushi, "Ba komai malama, su waɗannan da kika gani bisa wheelchair masu matsalar da ta shafi ƙashin baya ne wato spinal cord, wasu matsalar ciwon sanƙaran ƙwaƙwalwa da sauransu. Amma ki min afuwa zan ƙara yi miki bayani tunda za ku zauna da mu neman magani. Idan kin shiga ward kuma za ki fi fahimtar dukkanin bayanan da za a yi miki." "Na gode likita, yaushe ne za a ba mu gadon?" Na sake tambayarsa. Ya ɗauko takarda ya yi rubutu tukunna sannan ya amsa. "Idan kun shirya ko yau zan kwantar da ku, amma aiki sai ranar Juma'a." Ya Ubaida ta ce, "Gobe kenan." Ya girgiza kai, "No, Juma'a ta sama nake nufi, saboda a ƙa'idar aikinmu sai mun kwantar da maras lafiya mun ci gaba da yi mishi bincike a hankali yana tare da mu. Hakan kuma zai ƙara sa patient ko masu jinya su yi adapting to the atmosphere, ma'ana su saba da yanayin wurin da aka ajiye su, su samu nutsuwa da mu kafin mu yi aikin. Wannan ba laifi ba ne, dabara ce mai kyau likita," in ji Yaya Faruk. "Sai dai ba mu zo da shirin kwanciya yau ba, yaya kenan?" Likita ya ce, "In dai kun amince a ba ku gadon yau, babu damuwa za mu ba ku damar ku je gida ta kintsa sai ta dawo kafin ƙarfe 6 na mangariba." Yaya Faruk ya juyo gare ni, "Kin ji abin da ya ce, me kika gani?" Ya Ubaida ce ta amsa.
Haka za a yi dai yadda likita ya ce, za mu tafi mu dawo anjima insha Allahu. Ok, to ga wannan takardar, in ji likita. Idan kun dawo ku shiga ɗakin can da ake kwantar da marasa lafiya. Ku ba nurses ɗin da kuka gani a ɗakin, za su yi abin da ya dace. Na amsa takardar na miƙe, Ya Faruk ya amshi Ummi daga hannuna don ya lura na gaji. Muka yi wa likita godiya muka fito. A hanyar komawarmu gida ne Ya Faruk ya ce, "Yanzu kuna ganin bai dace a shaidawa Haruna an kwantar da ‘yarsa har za a yi mata aiki ba?" Ya Ubaida ta ce, "Kai ma ka san ba'a kake yi, wanda ya yi saki dalilin an shiga asibiti, ina ga ya ji kuma wai aiki za a yi wa ‘yar. Duk da haka haƙƙinsa ne na matsayinsa na mahaifinta ya sani. Allah bashi duk matakin da ya ɗauka ruwansa, mu mun fita haƙƙinsa." Hmm, na furta, ka fa san halin waɗannan mutanen yaya. Sai dai kai idan za ka yi wannan ƙoƙarin na shaida musu ɗin. Ya gyaɗa kai, insha Allahu, yanzu zan bar Ubaida ta zauna har sai lokacin komawa asibitin ya yi na zo na maida ku. Idan mun gama komai sai in ɗauke ta mu koma gida ko? Na kasa magana saboda haka kawai na ji idanuwana sun cika da hawaye. Suka zubo na sa hannu na share kafin in furta, Allah ya saka maka da alkhairi yaya. Iyaka abin da zan ce maka kenan. Ya Ubaida ta juyo kanta tana kallona ta ce, "Me aka yi kuma na kuka?" Ya Faruk ya ce, "Kuka shin? Na lura Amina shagwaɓaɓɓiya ce Ubaida." Kalamansa suka sa matarsa dariya, duk da ta fahimci dalilin zub da hawayena, ta ce, "Kai yayanta take yi wa shagwaɓar ai." Ya yi murmushi ya amsa, "Idan ba mu haɗu mun tallafa wa rayuwarki ba, menene amfanin zumuncin?" Ƙarfe 6 ta yi mana a asibiti saboda Allah ya yi wa Yaya Faruk bin ƙa'ida. Cikin tsarinsa bai African time. Idan an ce ana son ganinsa a wuri ƙarfe 6, to lallai shida saura zai isa inda ake nemansa. A cewarsa, tsare lokaci na da matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci. Haka zalika, hakan na taka muhimmin rawa a rayuwar mutum. Kai tsaye Neuro Ward muka wuce inda muka miƙa takardar da likita ya ba mu. Nan Metro ta duba ta ɗauko fayil ɗin Ummi da aka riga aka kai, ta gama rubuce-rubucenta sannan ta nuna mana gadon da aka ba mu. Daga nan aka miƙa mana takardar magunguna da za mu fara saye. Kwanakinmu 4 a gadon asibitin, ‘yan uwana da Yaya Faruk ba su gaza ba. Gaskiya ba mu nemi komai ba sai addu'ar Allah ya sa za a yi nasara a kan aikin. Zamana a ward ɗin da haɗuwa da wasu matsaloli irin na Ummi ya sa na samu ƙwarin gwiwa da tabbacin ‘yata za ta samu waraka da izinin Allah. Na ga waɗanda aka yi wa aiki suka samu sauƙi sosai. Na ga waɗanda girman kansu ya ninka na ‘yata sau biyu ko uku. Wasu kuwa ba matsalar girman kai larurar ta tsaya kaɗai ba, har wani abu nake gani yana fitowa a tsakiyar bayansu. Ya taru ya yi girma kamar an ɗora albasa a wurin. Cikin ward ɗin na ga yaran da aka haifa da ƙananan kai har da waɗanda ƙwaƙwalwarsu ke waje. Na rinƙa mamaki da gode wa Allah da ya kaɗaita na Ummi ya tsaya a haka. Amma na rinƙa tambayar kaina, shin da Baba Haladu da iyalansa za su zo su ga matsalolin waɗannan yaran me za su ce? Ai ina ga za su ce uwayensu sun yi kare jini biri jini ne da iskokai ya sa suka canza musu halittar 'ya'yansu. Ganin matsalolin ya sa na matsu in ji bayaninsu. Dole dai a ce akwai abubuwan da ke haddasa waɗannan cututtuka. Sai kuma mutane sun san su ne za su yi taka tsantsan domin kiyayewa. Na roƙi likitan da ya taimaka ya yi min bayani shin menene ma hydrocephalus da na ji ya faɗa cewa shi ne matsalar Ummi. Likita ya ce, "Hajiya, hydro na nufin ruwa, ma'ana kowane ɗan adam akwai ruwan da Ubangiji ya halitta cikin jikinsa. Waɗannan ruwan akwai su tsakanin ƙashin baya zuwa ƙwaƙwalwar ɗan adam kuma suna gudana suna kai kawo a sassa daban-daban. Inda ake samun matsala ya shiga shi ne idan an yi rashin dace da ƙwayoyin cuta sun shiga ƙwaƙwalwar jariri sun kumbura ta, sai su toshe wasu ‘yan ramuka ko huje-hujen da ƙwaƙwalwar ke da shi. Sanadin haka ruwan ba zai iya ci gaba da gangarowa zuwa baya da sauran sashen jiki ba, sai ya zauna a wuri ɗaya, a hankali sai ya rinƙa taruwa tunda bai tafiya, daga nan iyaye za su fara ganin kan yaro na girma.
Wanda idan ba a ɗauki mataki ba ruwan kan taru da yawa, kin ga kai ya yi girma sosai har nauyinsa ya rinjayi gangar jikin yaro ko yarinya. Wasu hakan na haddasa rashin tafiya ko zama ga mai matsalar. Na ja dogon numfashi na ce, kenan babu ruwan iskoki da wannan cutar? Ya girgiza kai, wannan wani hasashe ne na rashin sani da mutane ke yi. Ba a nan arewacin Najeriya ba, har kudanci ana samun masu irin wannan sacin faɗan. Na gyaɗa kai yayin da na ƙara jefo masa wannan tambayar. Farkon zuwa na an tambaye ni wai ko na yi ciwo lokacin da nake ɗauke da cikinta, ko kuma ita wane irin ciwo ta rinƙa yi bayan an haife ta. Na amsa ni ban yi ciwo ba illa na shigan cikinta kawai. Ita kuma ta rinƙa yawan zazzaɓi mai zafi akai-akai. Abin da nake son fahimta ni ɗin, a matsayina na uwa ina iya sanya mata wannan rashin lafiyar tun tana ciki ne, likita? Likita ya nuna jin mamakin tambayata kafin ya amsa. Shi wannan larura ta hydrocephalus, ko in ce miki taruwar ruwa cikin ƙwaƙwalwa, an kasa abin da ke haddasa shi kashi biyu ne. Na farko muna kiransa da congenital, ana nufin wanda yaro ya ɗauko tun a cikin uwa. Wani tun wajen halittarsa wasu ƙwayoyin cuta kan shiga su hargitsa wasu ɓangarori na brain, ƙwaƙwalwarsa. Wani lokacin zafin ciwo da uwa kan yi yayin da take ɗauke da juna biyu yana iya shafar jariri har a samu matsala irin haka ta shiga, yayin da wani kuma ikon Allah ne da mu likitocin ba mu iya cewa ga lallai dalilin da ya sa aka haifo jariri da wasu matsalolin ba. Kashi na biyu muna kiran shi acquired, wato irin cutar da ake ɗauka bayan jariri ya fito duniya, ko ta hanyar zazzaɓin da iyaye ba su nemi mataimakin ƙwararren likitoci ba kan ciwon, sai dai a je ɗakin shan magani a sayo a ba yaro, ko yaro ya kamu da cutar sanƙarau, ko kuma yaro ya rinƙa yawan faɗuwa yana buge kansa. To, ta wannan hanyar ana iya samun hydrocephalus. Amma babban ƙalubalen da mu likitoci muke fuskanta kan waɗannan matsalar ita ce rashin zuwa awon ciki da matanmu ba sa yi. Kin ga zuwa awo na da muhimmanci sosai gare mu, saboda a nan ne jami'an kiwon lafiya za su ba ku shawarwarin da suka kamata. A nan za a fara yi muku allurar rigakafi don kare jariranku daga ɗaukar wasu cututtuka. A ba ku maganin folic acid, sannan a ba ku shawarar ku kawo jariran a rinƙa yi musu rigakafi da zarar kun haihu, saboda dai a kula da lafiyarku da na yaranku. Kin ga waɗannan 'yan ƙananan ƙwayoyin masu ruwan ɗorawa da ake bai wa mata masu juna biyu? Shi ne folic acid, shi ne kuma babban maganin kariya da uwa za ta sha ya kare mata jaririnta daga kamuwa da cutar hydrocephalus, don yana da matuƙar amfani fiye da zatonku. Haka zalika waɗannan jajayen ƙwayoyin na ƙarin jini da ake bai wa masu ciki suna taka rawa da taimakawa sosai. Amma da yawan mata ba sa son sha, ko an rubuta an ba su sai dai su watsa su a ƙarƙashin gado ko su zubar a bola. Mene ne dalilin yin haka a naki ganin, Hajiya? Na sake gyara zama na amsa, ba duka mata ke samun izinin zuwa asibiti awo ba, likita. Inda abin bincike ne za ku iya gano yawan matan da suke haihuwa cikin asibiti ba su kama ƙafan yawan waɗanda ke haihuwa a gida ba. Wata macen fa sai ka lissafa 'ya'yanta 10 ko fiye da haka amma ba ta taɓa ziyartar asibiti domin awo ba balle haihuwa. Duk waɗannan yara a gida take haifansu, dalili ba lallai ba ne faɗakarwarku ya isa gare su ba. Wasu kuma irinmu muna jin faɗakarwar ya isa kunnuwanmu sosai, ba kuma cikin ƙauye muke zaune ba, amma rashin samun goyon bayan mazajenmu ya tilasta mana haƙura da kuma haihuwa a gida. Wasu mutanen al'ada ce takan danne su, irin waɗannan kuwa sai an sha wahala wajen ciwo kansu su fahimci fa'idar ziyartar asibiti. Wasu matan da suka samu sa'ar amincewar mazajen nasu suka zo awon cikin kuma sukan yi biris da bin shawarwarinku, musamman game da shan ƙwayoyin folic acid. Ga yadda na ji wasu matan na faɗi, sun ce ba sa son shan wannan ƙwayar ƙarin jinin ne, wato Fersolate, don gudun kar jini ya yi musu yawa cikin jikinsu wajen haihuwa su yi ta zub da jini. Shi kuma ɗan ƙaramin ƙwayar maganin nan mai kalar ɗorawa wanda kuke kira da folic acid Sun ce ba sa shan sa ne don yana haddasa girman jariri a ciki, kaga suna gudun shan wahala wajen naƙuda da haihuwa. Likita ya rinƙa girgiza kai ya ce, babu gaskiya cikin waɗannan hasashen nasu duka, domin da mata sun san muhimmanci da kyakkyawar rawar da ƙwayar maganin folic acid ke takawa wajen kare jariransu daga ɗaukar cuta tun cikin uwa, da sun rinƙa daurewa suna shan sa tun kafin su ɗauki ciki. Na ce, a taƙaice dai kana nufin shi wannan ƙwayar shi ne babban kariya ga kowane jariri wajen kamuwa da cuta irin ta Ummi? Yes, ƙwarai, likita ya amsa, folic acid ba ƙaramin amfani yake da shi ba ƙwarai ga mai ciki da masu cutar nan ta sickle cell. Na ce, gaskiya dakta, ya dace ku faɗaɗa wayar da kan mutane sosai birni da karkara kan haka. Yanzu ni inda na san haka ne, ko ba a bar ni zuwa asibiti ba zan rinƙa sa ana sayo mini shi ina sha don kare abin da zan haifa daga cutar da ta ja min masifa da janye-janyen aljanu. Likita ya ce, ko yanzu ba ta ɓaci ba, next haihuwa da za ki yi sai ki kula sosai, saboda shi maganin yakan ɗauki lokaci kafin aikinsa ya yaɗu cikin jini. Misali, idan mace mai juna biyu ta zo awo da cikin watanni 6, ko ta fara shan ƙwayar folic acid ba zai wa wannan jaririn amfani ba har sai ta haihu ta sake ɗaukan wani cikin. To, na faɗi cike da mamaki. Amma zancen yaran da na gani da irin larurar Ummi, na lura wasu ga girman kai ga kuma wani kumburi a tsakiyar bayansu. Na ga har an yi wa wasu aiki, to su ma duk irin matsala ɗaya ce da ta Ummi? Ya ce, su waɗannan suna da ɗan bambanci, don na yarinyarki ma ya fi nasu sauƙin aiki. A bisa irin waɗanda kike magana, su ma cutar tasu ta kasu kashi biyu ne, guda kuma muna kiranta meningocele. Ba zan iya fassara miki da Hausa ba, amma wata fata ce ko kumburi da kan taso ya taru a bayan jariri, ki ga kamar an ajiye masa wata ‘yar abu haka a wurin. Wasu jariran kan samu matsalar girman kan da kuma na bayan gaba ɗaya. Na biyu ana kiransa da myelomeningocele, kuma ya fi tsanani saboda shi ƙashin baya ne kan turo ya faso fata har ya fito waje. Matsalarsa ko an yi aiki an rufe wajen za ki ga masu irin problem ɗin ba sa iya riƙe bayan gida ko fitsari, ba kuma za su yi tafiya ba har abada. Na zaro ido cikin tausayi na ce, yanzu dakta, waɗancan yaran da na gani cikin ward kana nufin haka za su yi rayuwarsu sam ba za su taɓa taka ƙasa ba? Ya ɗaga kai, saboda matsalarsu ta shafi ƙashin baya saɓanin irin na yarinyarki. Cikin fargaba na ce, to ita na Ummi idan an yi aikin za ta kasance? Shin suna ma rayuwa? Ma'ana rayuwar irin waɗannan yaran na tsawaita kuwa? Ya lura da yadda na ruɗe ya ce, kwantas da hankalinki. Matsalar ‘yarki da muka kira hydrocephalus aiki muke yi mu sanya wata ‘yar siririyar roba da ake kira da ventriculoperitoneal shunt tun daga ƙwaƙwalwarsu har zuwa cikinsu. Amfanin wannan robar shunt ita ce ta rinƙa tsotso ruwan da ke taruwa cikin ƙwaƙwalwar zuwa cikin maras lafiya, inda shi kuma zai fitar da shi ta hanyar bayan gida ko fitsari. Haƙiƙa yin hakan shi ne domin rage wa kai girma dalilin nauyin ruwan da ke taruwa. Na ja numfashi yayin da na ƙaro wata tambayar. Na lura da robar a kan wasu yaran, to lokaci ake ɗauka kafin a cire ta? Ya sake girgiza kai, ina, ai da zarar mun yi aikin mun saka shunt to gaskiya har muddin rayuwa ce tana cikin jinin patient Hajiya. Na ja numfashi, har muddin rai, suna girma kuwa dakta? Na tambaye su a ƙagare. Suna girma mana, akwai yaron da muka yi wa aiki irin yadda za mu yi wa yarinyarki tun yana ƙarami yanzu shekarunsa 13 a raye. Ai al'amarin na Ubangiji ne kuma ya danganta da tsawon rayuwar da Allah ya hukunta yaro zai yi, domin da wuya ki ga waɗanda larurar hydrocephalus ya kashe sai in kwana sun ƙare. Na sake jan numfashi na sauke ajiyar zuciya. To likita, idan ba za ka gaji da ni ba, don Allah matsalar idanunta fa, na ga ba ta gani. Kar ki samu damuwa, ba ki lura mun fara sanya mata magani ba? Wannan rashin ganin ya faru ne sanadiyyar nauyin da kanta ya Ya saukar wa jijiyoyin da suke tattare da idanunta saboda ruwan da suka taru a kanta. Kin san ruwa nauyi gare su, amma da zaran an yi aikin an rage pressure ɗin, za ta ci gaba da gani ko da girman idanun ba su dawo kamar da ba. Za kuma ta taka insha Allahu. Ke dai ki ci gaba da addu'ar Allah ya ba mu nasarar aikin, ki rage damuwa. Na saki kyakkyawar ajiyar zuciya har ya fito fili, na ce, na gode da wannan dogon bayani da ka yi min, dakta. Ina fatan ba za ka gaji da ni ba duk lokacin da na zo da wasu tambayoyin. Don dai gaskiya ina buƙatar sani. Likita ya yi murmushi ya ce, no, ba damuwa. Duk lokacin da kike son sanin wani abu, feel free. Muna murna hulɗa da patient ko iyaye irinku gaskiya. To, na gode sosai, Allah ya ƙara taimaka muku. Na faɗi, kana na fita daga ofishin likita ina zancen zuci. Gaskiya ilimi gishirin zaman duniya ne, wanda bai da ilimi an bar shi a baya, jahilci bai yi ba wallahi. Lokaci ƙalilan na yi da mai ilimi, amma ƙaruwar da na yi bai misaltuwa. Ni kaina na jinjina wa likitocinmu, anya akwai kuɗin albashin da za a iya biyan su kuɗin aikinsu kuwa? Gaskiya a'a, sakayyar aikinsu sai gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau saura kwana 2 a yi wa Ummi aiki. Bisa ga ƙa'idar asibiti kuma cikin shirye-shiryen shigar da maras lafiya ɗakin tiyata, dole a tanadi jini saboda matakin maras lafiya idan ya buƙata. Likita na faɗa mini haka na ce ba damuwa, sai a ɗebi jinina. Ya kalle ni kawai ya ce, ina mahaifinta, muna son ganinsa. Tabɗijan, na faɗi a zuci, babban magana kenan, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Da yake babu kowa a tare da ni lokacin da ya furta hakan, sai na ce zuwa anjima za a faɗa mishi. Ni kuwa dabarata sai ‘yan uwana sun zo ziyara mu tattauna mai yiwuwa. A yau Inna da Na'ila ce kawai suka samu zuwa. Bayan mun gaisa na bayyana musu buƙatar likita. Inna ta jinjina ita ma ta ce wannan magana da kamar wuya, wa zai je ya faɗa wa Haruna ana neman shi a asibiti? Kin ji rashin mutuncin da ya yi wa Faruku da ya je ya faɗa masa za a yi wa ‘yarsa tiyata? Na'ila ta ce, tun farko sai da na ce a ƙyale su, ya Faruk ya kafe dole haƙƙinsu ne su sani. Wane haƙƙi gare su kan ‘yar da ba domin uwarta ta tsere da ita ba, da tuni sun kashe ta. Ni ma dai shi na gani, amma don kar ya ga kamar ban bi shawararsa ba ne na ƙyale. Ai ni bai faɗa min yadda suka yi ba, sai dai na san zai aikata fiye da haka. Haruna ina ya ga mutunci, wa ya mutunta? Cike da damuwa Inna ta ce, yanzu menene shawara? Ki faɗa wa Yaya Faruk halin da ake ciki mana, in ji Na'ila. Na yi saurin girgiza kai, a'a, ɗawainiyarsa ta yi yawa, yana hidima da mu sosai, bai dace a rataya masa dukkanin larurorinmu ba. Gaskiya, ina ganin zan faɗa wa likita gaskiyar lamarin mahaifinta. Inna ta ce, ni ma haka na gani, Faruk kam ɗan albarka ne. Kin ga daɗin antinki kenan, da tana nan da ta kawo mana shawara ko mafita. Na yi murmushi na ce, alkhairin Allah ya kai inda take, amma suna dab da isowa, an ce nan da kwanaki jirginsu zai sauka. Inna ta ce, Allah ya dawo mana da su lafiya. Na'ila ta ce, ni kuwa wani hanzari ba gudu ba, ya Mina, da za a bi ta nawa ko, da na ce a je a faɗa wa Haruna mu ga haukar da zai yi. Inna ta harare ta, kai wannan 'yar sababi. Kin ganta nan fitina na kwance kike neman tayar da ita. Na yi dariya, Na'ila yarinta ke damunki. Ai abin jin baba shi zai fara bala'i. Na'ila ta ɗaga kafaɗa ta ce, Haruna a matsayinsa na baban Ummi shi ya dace ya ba da jinin da za a ƙara mata, don ban ga aibin a shaida masa ya zo likita na nemansa ba. Inna ta girgiza kai, ba kuwa za ta daina surutun nan ba, wannan wace irin yarinya ce haka, ana gabas kina ga yamma.